Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 47. Shiru na yi, zuciya tana lagudi saboda jiyowa ya amshi yar shi ya hannuna muka fita. Mun yi yar tafiya saboda akwai tazara a tsakanin gidan shi da mall ɗin. Kai tsaye ɗakin shi ya wuce da wani katon hoton Zarmina ce an naɗe ta da pink shawl. Tun ranar suna da aka ɗauki hoton nan ban kuma saka mata shawl ɗin ba don suna da yawa. Sauke idanuna na yi akan ɗan rubutun da ya yi cikin Roma language. Hannun shi na ji a waist ɗina, na juya a hankali tare da zuba mishi idanuna. Nuru Zaman, yes Mahanur, me kike buƙata? Ya tambaye ni tare da sumbatar yatsun hannuna da na saka jar lalle. Dama na faɗa a hankali. Janyo ni yayi jikin shi yana faɗin, ina jinki. Shiru na yi, na rasa ta yadda zan gaya mishi. Hannuna na kai watarar rigar shi ina ballewa da rufewa. Kin yi shiru kuma. Dago kaina na yi ina kallon cikin idanun shi kafin na sunkuya ƙasa ina jin babu daɗi kafin na ce, dama akan matar can ta Naija. Murmushi yayi sannan ya sumbaci bakina. Sakewa yayi sannan ya kai bakin shi haɓɓana yana tsotsa a hankali kafin ya kama lips ɗina yana taunawa cikin nutsuwa. Riƙe rigar shi na yi domin na fara jin komai yana sussuce min. Janye jikina na yi tare da kallon yadda Zarmina take barci, yarinyar da ko a gida ba ta ƙaunar ka shimfiɗe ta. Ta buɗe ido gaban gadonta na tsaya ina nazarin yaushe rabona da mu yi magana da shi. Shiru na yi ina nazarin abin kafin na juye idanuna na kalle shi. Shi ma ni yake kallo sun idan bata kama dole ba bai cika tsawaita zantuttuka ba saboda hakan ba damuwar shi bace. Idan har zaka ga kwarewar shi to akan hedikwata ne, yanzu zaka ga rawan jikin shi. Mu je mu yi wanka. Haba ina na yi, ka bani amsar tambayar da na maka, me matsayin da bana? Zuba min ido yayi na wani lokaci kafin ya ce, wannan matsalar bata shafe ki ba. Wani irin kallo na mishi kafin na gintsa fuska ce, ta shafe ni. Kalli wancan yarinyar, ni ce na sauke maka ita. Ashe ko babu abunka da bata shafe ni ba, sai dai idan ban da niyyar shiga ciki. Rike kafaɗu na yi jijjiga ni sannan ya ce, Allah bani son rigima, mu je mu yi wanka. Tura hannun shi ne duk biyu ina mai ƙara tsuke fuska ce, zaka gaya min matsayinta ko sai na ɗauki 'yata na ƙara gaba? Sake bakin shi cike da mamaki na kafin ya tsuke fuskar shi fiye da lokacin baya da muke ABU. Ba zan faɗa ba Husna, in daidai sai kin yi treating ɗina akan haƙƙina shine zan gaya miki gaskiya. Wuce ki fitar min a ɗakina, kuma wallahi kar na kuskura na ga kafar ki a waje, in ba haka ba zan saba miki. Fitar min a ɗaki. A fusace na juya zan ɗauki ɗiyata cikin jin shi ɗin wani ne ya ce, ajiye min ƴata, saboda da zan ɗauko ki daga Sokoto babu cikinta, sannan sai da kika zama mallaki na yi cikinta. Don haka fita kafin fushi na rubanya kan shi na shayar da ke da na sani. Ki je ki riƙe abin da kike da iko a kan shi. A yau idan ina buƙatar biyu a take zan same su. Fuhu na fita daga ɗakin na shiga ɗayan ɗakin na kwanta cikin baƙin ciki. Kuskuren mu ne fa, da zarar mun ga miji yana ɗauke mu sai mu bi mu shiga jin kai. Ai mu ɗin ba za mu tsaya a nan ba sai fangima da fankama ya ƙara hawa, kuma duk ba komai ya janyo haka ba sai akan kishi mara hujja. Ina ruwana da dabana, zama da miji ai iyawa ce, amma ban fahimci hakan ba. Gani tunda muna addini ɗaya dole ya rabu da dabana dan ni ce na fi dacewa da shi. Wato bi yayi fushi sosai, ɗauke min wuta yayi. Ga nono ya cika amma ya hana ni yar shi na bata nono. Wannan ranar fita yayi ya kai ta gurin ummi, ita ta anshe ta ta bata madara sannan ta bashi ta dawo min da ita. Dan tunda ta ga bana cikin mall din ta san ya ɗauke ni. Ta ga ran sha ɓace amma bata tambaye shi ba saboda bata son ta sa me mishi asusun ajiye duk wata damuwar shi. Gani take matuƙa ta shiga al'amarin gidan shi tabbas za ta iya zama mara adalci, shi yasa har zai tafi ta ce mishi, ka yi haƙuri in dai laifi ta yi maka, tana da daɗin zama kuma tana da haƙuri. Ajizanci ne irin ta ɗan adam domin babu wanda Allah ya halicce shi cikakke, dole sai ka samu tawaya. Ka gaida min ita, ka ce dada na kewar ƙawarsa. Yaƙi yayi sannan ya fito daga inda yake zama idan ya zo. Ko da suka iso ina kwance a falo, san ban karɓi laifina ba, sai kawai yana shigowa na fashe musu da dariya kamar wata mahaukaciya. Abin ya kashe mishi jiki sai ya muzanta, gashi dai daga ni sai shi. Juyawa yayi ya kalle ni cikin sanyin murya ya ce, ni mahaukaci ne? Ya ajiye bebin ya taso kaina, ki gaya min ni mahaukaci ne? Me na yi miki da na yi deserve haka? Me laifi na? To bari ki ji, wallahi na fi son Dibana sau dubu a kanki, saboda idan ita ce ba za ta min dariya ba. Wato dan ina damuwa da al'amarin ki shine bari ki min dariya, sai kin gane baki da hankali da ni kike zancen. Ya fusata sosai kuma ya daina zaman gidan da yarinyar, ni ce dai ya hana ni fita dan koda.
Dada ta neme ni, gaya mata gaskiya Ummi ta ina tare da Jauro. Nan ta balbale su da masifa, ta ya za su bar ni na tafi gurin su ba tare da na gama jego ba? Ban san me yake ciki ba, sai dai na ga ya ajiye min yar notes. Ki fita zuwa gurin su Ummi, za a zo a gyara gidan. Dama zazzaɓi ya dame ni don kwana 3 kenan rabon na da yarinyar. Da murna na shirya na tafi. A can gidan na same su, don haka na same ta tana ta zunduma ihu. Ina shiga da ta harare shi tare da nuna min na shiga ban ɗaki na wanke nono na zo na bata. Da sauri har ina cin tuntuɓe ina wanke na dawo na bata, kamar wacce ta shekara bata ci komai ba take sha. Aiko Ummi ta rufe ni da faɗa, inda take cewa, me kika mishi da yake shirin dawowa da wancan matar shi? Garin shirme kin rasa damar ki dibana. Na faɗa da ƙarfi, ƙirjina na amsa. Oho, can miki tunda kin zaɓi yar daba ce ke ko da bana oho. Nan muka yi miki faɗa akan kar ki sake ki dawo a halin kishi idan kina tare da shi. Ya faɗa min komai. Dube ta ida kamar tana da hankali, amma a zahirance kin fi kowa wauta. To yayi miki kyau don wancan kafirin ta musulunta, kuma da alamu dawo da ita nan zai yi. Dan na ji yana cewa nan da sati mai zuwa, domin yau ya tafi can. Hankalin Ummi yana kan laptop, amma tana kallon yadda nake zubda hawaye masu mungun zafi. Bata min magana ba, ta ci gaba da abin da take. Daga faɗa suka dawo yi min nasiha, yaushe komai ya juye haka kamar wanda aka mishi kunji ba sabon kuskure na. Ban yarda ni ce na kunnuwa kaina rikicin ba, yanzu na fara zargin an mishi wani abu. Sai da na koma ɗakin Ummi bayan Isha, tana riƙe da jikarta tana wasa da ita. Mutane irin Sadiq ba su san a ja musu rai da abin da suke da mallakin shi, kuma ba su son tsiye. Ta ya zaki ce mishi sai ya gaya miki matsayin da bana? Shigowa da abinci Fatima ta yi tana mai son amsar Zara. Miƙa mata Ummi ta yi, sannan ta buɗe abincin, don tunda na zo na kasa cin komai sai kunun tsamiya. Lokacin da ya amshi musulunci ba zai yi zaman shi a ƙasar ba, kuma garin da kuka tsaya ba garin mutane ba. Sharri aka kulla muku a hanyar ku ta dawowa gida shine Imam Nawas ya sanya yaran shi suka buɗe muku idanu. Kuka shigo ta alƙaryar su, sannan yanayin gurin su da ruwan da ake ya haifar mishi da tsananin buƙatar sa. Husna, Abubakar ya amshi musulunci ne saboda rabon takwaran Dada, ba wai dan yana son addinin ba ne. Zuciyar shi babu addinin a cikin sa. Ko da ya amshi musuluncin, burin shi idan ya same ki zai dawo addinin shi da ya sauka akai. Wannan ita ce asalin yaudaran da ya shirya miki. Amma Allah ba azzalumin sarki ba ne, domin a wancan ɗakin da yake tsakiyar duniya na yi tawassali da sunayen shi tsarkaka, na yi imani da shi, sai gashi a cikin daren da ya amshi musuluncin Allah ya shafe mashi tunanin shi akan yaudarar maja zai yi, saboda Allah ya matsa bakin shi ya gaya wa Imam Nawaz gaskiya, shi kuma ya yi mishi fatan nasara domin ya san Allah ne yake shiryawa ba mutum ba. Shi yasa bai damu ba, ya bar shi a wannan daren da ya haɗu da ke zuwa wayewar garin da zuwan shi sallar asuba, wanda yake ganin kamar takuri ne. Ya ji duk wata burin shi ya ƙare. Tun daga nan yake jin ya kamata ya nisance ki, domin ke ce matsalar shi ta farko. Kin san abin da me yasa? Saboda kina da zafin kishi wanda yake iya rufe miki ido, shi ma ki mishi rashin kunya. Da ya gaya min burin shi, ni ce na bashi shawaran ya zo nan yayi karatun addinin musulunci. Zuhra, har yau ƙungiyar CEN zuba mishi kuɗi take don ya dawo gare su saboda baiwar da Allah ya yi mishi. Kin san ko idan da zai tsaya yi taron su na church a ƙauye guda, sai duk mutanen cikin ƙauyen sun bar musulunci. Da hannun shi yayi ta ba da kyaututtuka don musulmai su bar musulunci, kuma yi nasarar hakan saboda ya iya magana irin ta masu hikima. Kin san me suke ce mishi a cikin ƙungiyar su? Man of God, saboda idan yayi magana sai an saurare shi. Ranar da ake wani nan ya gaya min ƙudurin shi na son ƙaro ilimi, na ce mishi nan ya dace ya zo. A cikin wannan daren da suka fito har sun kai shi iyafa suka dawo, ashe daga nan Kaduna suka kai shi, inda suka yi ta gana mishi azaba kamar ba zai tashi ba. Da yake sun san akwai ƙarfe a jikin shi, shine suka yi ta dukan gurin. Allah yayi yana da nisan kwana, ana yaga innarki da babanki a gurin su. Sai da ya kwashi sati 2 a hannunsu kafin Allah ya kawo musu ɗauki ta hanyar kawo Imam Nawas, inda sanya wuta a gurin ya hallaka wasu, sannan ya fidda su zuwa alƙaryansu. Kwanan su 5 suka wuce Zimbabwe da innarki tare da su Maryam. Dukkan ƴan uwanki suna can. Husna, duk halin da kike ciki mijinki yana sani, bai manta da ki ba. Husna, kina ja ne da san da Abubakar yake miki da har zaki yi tunani ki yi amfani da damar ki dan ya ce yana buƙatar ki? Husna, ba fa a musulunci ya taso ba har zaki decided akan ya faɗa miki meye matsayinta. Waye ya aike ki ki yanke wannan hukuncin? To kin ballo wa kanki ruwa dan ya biya ta gurin su innarku, daga can zai tsaya dibana. Zan dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.